النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يو ترى ga watan bakwai, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon yayi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu dai ci gaba ne ko ƙarashe-ƙarashe game da abin da ya shafi wanda ya gabata wancan sati, haƙoƙin miji akan matarsa. Inda muka ɗebo gaba ɗaya abin ya sha ruwa. Muka ga za mu kai wani lokaci, muka tsaya a na ɗaya da na biyu. Haƙƙi na farko, ainihin an tumakkinahu nafsa, ko da Hausa ainihin ta ba shi ta yarda da shi 100%, abin da ke ciki sananne ne. Ta ba shi iko a kanta, ta sallama masa kanta, da ayoyin da suke ciki, da hadisan da suke ciki, da bayanan da suke ciki na malamai ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Haƙƙi na biyu, ta yi masa hidima, wanda hidiman nan kusan ƙashin bayan auren ne, inda mun sha misalai da 'yar manzon Allah da kuma 'yar Abubakar Asma, da kuma dai bayanai wanda yake babu lokaci ya yi kaɗan, wanda wannan wurin kaɗai ya isa mana huɗu ba cikakkiya da ma ƙari. Ita ma sai dai a lallaɓa a takaita a iya zaƙulo maudu'in. Yanzu kuwa kwa bi maudu'in cikin littattafai irin su Hashiyatul Adawi da Malikiya da sauransu. Muka ɗauko wani muka ga lokaci ya ƙare, gashi nan dai ƙarashe daga cikinsa. Godiya ta tabbata ga Allah mai kyauta mai baiwa. Ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ina yabo a gare shi da abun da ya cancance shi da abun da ya bi kansa da shi. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci a bisa manzonsa bawansa ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zaɓaɓɓensa daga cikin halitta, ainihin zaɓaɓɓen annabawa, zaɓaɓɓe a mursalai, zaɓaɓɓe zaɓaɓɓe. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa yadda ga alayensa, wanda alayensa su ne duk wani mai takawa, da kuma sahabbansa wanda suka haɗa zamani, kuɓutattu zaɓaɓɓu. Ina roƙon Allah ya daɗa rahama akan duk wani mumini namiji da mumina mace. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yi min gafara, yi mamu gafara gaba ɗaya iya tsawon rayuwana. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, ainihin yar'akumullahu wa iyana, Allah ta'ala ya tsare ku a duk inda kuke musulmai, Allah ya tsare mu a duk inda muke. Kamar yadda magana ta gabata, mun faro lokaci ya ƙure, hadisi akan haƙƙin miji akan mata a wancan sati da ya gabata. Fa innahu yajibu alaiha, ya wajaba akan mace da ta yi imani da Allah da manzon Allah, mai da'awar sunna, ta yi tsaye a haƙoƙin mijinta da ladabobi ga mijinta da waɗannan haƙoƙi masu zuwa kamar yadda na faɗi, biyu sun gabata, ga na uku. An tuti'ahu fi ghairi ma'asiya, dan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Fa zawjul mar'ati amlaku laha, mijin mace ita shi yafi mallakanta daga iyayenta. Abun a ce da uba zai yi kira, miji ya kira, sai ta amsa namiji.
Mamanta ta yi kira, ainihin mijinta ya kira, sai ta amsa kiran mijin. Ta amsa namijin, ta roƙe shi ko kayan daga mamana. In ya ce yi mata magana, ka san ba zai ce kai mata magana ba. Amma wannan ta sani hakkin miji shi ya fi girma a wurin ya mace daga
Daga iyayenta, daga kan iyayenta.
haƙƙin iyaye, daga haƙƙin mahaifinta da mahaifiyarta.
Na.
Wa ta'atu zawjiha, da'a ga mijinta, aujabu alaiha, shi yafi zamowa dole a kanta daga da'a wa mahaifiyarta da mahaifinta. Jama'a fa suka haɗu suka yi ittifaƙi, manyan mutane suka haɗu, dattawa masu ilimi, masu karanci, masu bautan Allah, aka zo gabansu. Miji ya miƙe ce ina son ka bani wance akan sadaki kaza, akan dukkan wani haƙƙi na musulunci iya ƙarfi na. Waliyin nan babanta miƙe ce na baka aurenta akan ƙa'idan Ƙur'ani da sunnan manzon Allah. Ya ce na karɓi aurenta. Jama'a kun ji? Suka ce mun ji. To ku yi mana shaida akan haka. In wani abu ya auku saɓanin haka, zan ɗauko yata. Suka ce mun shaida. To kako daga nan da shi da ita sun yi famfa, sun yi sallama. Yanzu sai dai ta zo ganin gida ma ake ce masa in ta kama. Duk wani abun da kika sani naki a gidan nan yau fita da shi, kai shi gidan. Ga mai ke can ku je ku gina rayuwarku. Kuma ina roƙon Allah yi muku albarka. Ba na son wani abu da zai taso har sai na shiga tsakanin maza ku wuce. To kako daga nan ba dama sun wuce ta kace ta dawo. Ko kana zaune a gida, matakka uwarta kenan ta kirawo su su kitsa kaza, su kitsa kaza. Ba zai yiwu ba a ce a to ai mun kira family meeting, ita ba ta cikin family. Ta canza family. Don haka bai yadda ba sai ya yadda za a zo wannan meeting. In yi ce a'a kuma dole ta yadda, ba ta da iko wuce. Wannan shine musulunci. Annabi na cewa ad-dunya mata wa khairu mata'i dunya al-mar'atu salihah. Duniya jin daɗi ne, amma fiyayyen jin daɗin duniya Allah ya baka mace mai son ka saboda Allah, ba don dukiyarka ba, ba don asalinka ba, ba don muƙami da kake da shi ba, ita tana son ka ne don Allah. Mai kawai ka yi mata za ta zauna tare da kai. Kai kuma allati idza nazarta ilaiha sarratka, idan ka kalle ta za ta faranta ma rai. Kaga wannan faranta rai sai an yi sharhin sa. Hissan wa ma'ana shakasiyar ta ba ta da dotti. ‘Ya'yanta ta yi musu fes-fes, da wa za ka ji ne, da ɗan ko da ita. Ɗaki tas. To ka gan ka kalle ta za ta faranta ma rai. Ba za ka ji baƙin ciki ba, ba kuma na angwanci ne ba kaɗai. Wa idan amartaha ata'atka, in ka ce i kaza za ta fita da gudu ta aikata shi. Za ta yi shi cikin murna, cikin walwala. Ai kana da farin cikin duniya. Abin da ya rage ma yanzu aljanna. Wa idza gibta anha, idan kai tafiya bata yadda da kowa ba. Ba ta magana da kowa sai inda ka ɗora ta, shine hafizatka fi nafsiha wa malika. Ranta ba za ta ci amananka ba. Ba ta shiga makota ta ce baya nan ya yi tafiya bai bar mana komai a gidan nan ba. Ba ta barin wani abu kaza wani ya zo yi magana da ita ko daga gida ko daga ina, ko gida aka turo ta ce baya nan. Wa malika da dukiyarka. Dukiyarka ba za ta yi ciwon kai ba. In In kun ji wannan magana, me duniyan ba wannan ba? In ka samu wannan, ka samu duniya. Yanzu kawai abin da ya rage maka, ka nemi lahira. To wannan ita ce mace. Wa kada wasa, akwai maganganu da aka yi da dama a baya, wannan ne hadisin kawai da aka. Wa kada wasa Umama bintul Harith, wata baiwa saliha daga cikin salihai, ana ce mata ‘yar wajen Harisu, ta yi wasiya wa ‘yarta. Ya iyaye, musamman mata, ba ana yi wa ‘ya'ya maza, ki yi ƙoƙari ki samu naki kafin duk abin da muka samu namu ne. Saboda haka nan ta yi wa ‘yarta wasiya a daren tarewarta li zawjiha, wanda ya kamata farko kowa namiji da mace baya haddace wannan wasiya, ba haddan kalma da kalma ba ko da Hausa. Duk wata mace ta haddace ta, inda ganin an samar da mata irin wa'annan da su ne za a iya kafa duniya, da irin wa'annan 'ya'yan wa'annan ne za a iya dawo da jiya da ta sutale. Ainihin wannan mata da zauja ga mijinta, shi sunan mijin Alharith Ibn Umar, maliki Kinda, sarkin Kinda. Ita kuma wannan ‘yatata ana ce mata Ummu Iyas, kinaya ne dai, bintu Auf bin Mahkam Ash-Shaybani. Faqalat, wacce kenan? Uwar. Bunayya, ma'ana ai bunayya, ya ‘yata, innal wasiyata law turika li aqali wa adabi, da an daina wasiya saboda hankali, saboda tarbiyya, aw makaramatin ko daraja a asali, da taraktu zalika minki, da ba miki wasiya ba. Kaman kana ganin ta a zaune, kila ga uban a zaune a gefe, ga uwar gefe, ana gaya mata ta sunkuya. Walakin alwasiyata tazkiratun lil aqil, wasiya tunatar da mai hankali ne, wa munabbahatun lil gafili, ana faɗakar da wanda ya shagala. Kakan san abu ka shagala. To a irin wannan sai ka ga iliminka ya dawo jikinka. Ta ce ‘yata, tana kiranta kai tsaye ‘yata, don ta san ba muguwa ce take mata magana ba, uwarta ce da ta haife ta take mata magana. ‘Yata, innahu law istaganatil mar'a, inda mace na wadatuwa ainihin bigina abawaiha, saboda iyayenta na da abun hannu, wa shiddati hajatihima ilaiha, da tsananin bukatuwansu zuwa gare ta, lakunti aganan nasi an zauji, da kin fi ƙarfin mutane daga aure, da kin wuce aure. Sai dai ba haka ne, walakin na lirrijali khuliqan nisa, sai dai an halicci mata ne saboda maza, saboda haka aka halicce su. Sannan kama lahunna khuliqa rijalu, kaman an halicci maza ne saboda mata. Da haka nan ba ki da wurin zama a gidan nan. Iyaka mun haife ki, mun miki abun da muka yi miki, koma gidan ku can wurin abokinki, ƙarininki, ku gina duniya, ku gina duniya da lahira.
Akaram kallah.
Eh.
Wannan ya nuna kenan iyayen masu wadata ne kenan.
Eh.
Ya nuna kenan iyayen masu wadata ne.
Ba ka gaji ma mijin sarki ne ba? Sarkin Kingdom. Ai kasan masu wadata ne. Komai suna da shi. To wannan masu wadata sun yi haka, ya talaka? Amin babu aula. To ko da kana da wadata, ai kaga yanzu masu wadata, kar da mu fara sakin ɗaki daga yanzu, inda za mu je da yawa mai wadata sai ya je ya ga gidan, in ma gidan bai ba, in ya je duba gidan da aka ma ya kalla ya wannan gidan bai dace ba. Kai ka je ka sake gida, yaro, gidan bai yi ba. Har malamai na haka. Ai bunayya, innaki qad faraktil jawwa alladhi minhu darasti, kin bar gidan da kika taso.
Yanayi da kuka taso halayya, kada ki je gidan mijinki ki dinga cewa ba haka ake a gidanmu ba. Su gidansu haka suke yi. Mace ba za ta ce mu a gidanmu bancin kaza, mu a gidanmu ba a sa mutum kaza. Addinin Musulunci ake yi, ba maganan gidanku ne ba. Kin bar gidanku, kar ki kuskura ki koyi da gidan nan yanzu. Min darasi ilaihi ila wukurin ko wakarin lam ta'rifi, zuwa gidan da baki san shi ba. Wa qarinin, kuma wani abokin zama kwata-kwata lam ta'alifihi. Yanzu za ku je ku yi sabon sabo. Fa asbaha bi mulkin alayki malika, ya waye gari mai mulkin ki. Ba iyaye ne za su dinga ce to me ta yi ma, faɗa min abin da ta yi ma, ke kuma ki faɗi gaskiya. Sha mijinta ke iko da ita. Kin fita daga mulkin mu, yanzu kin shiga mulkin mijinki. Da ba ki fita daga gidan nan sai na sani, ba za ki kulla ko ki kwance ba sai na sani ni ubanki. A'a, wannan uwa ce ko uwa ke magana, har uban ma haka ne. Amma yanzu komai da kowa na hannun mijinki. Ai kaga aka ce surukinka ya yi maka haka ko surukarka ta yi maka haka, ai kai ke da suruka. Fakuni lahu amatan ya kullaki abdan. Sai a ce ɗaya ko farko shimfiɗa ce ita za a yi sharhi. Ki zama baiwarsa, zai zamo bawanki. To amma yanzu me ake so? A mijin ake so ya zama bawa, ita ta zama mai bautarwa. A farko ke za ki zama bawansa. Daga inda komai kin ɗauka kina masa haba-haba, zai fara ta ya isa haka, ya isa haka, to ke ma ga kaza, to ke ma kaza, ko ke ma kaza. Wannan nukuda tana da muhimmanci, za mu wuce ta kuma. Amma fakuni lahu amatan ya kullaki abdan. Wannan in kika riƙe wannan ma gaba ɗaya, ba ce komai ba, ina ga wannan ya ishe ki rayuwar duniya da ta lahira. Yadda soyayya za ta yi ƙarfi tsakaninki da mijinki. Wa hafazi anni khilalan ashara, ki haddace wasu halaye daga gare ni wajen 10. Ai ko mu tsaya mu ji 10 nan mu riƙe, kamar yadda mata ina fata kuna riƙewa. Guda 10 ta kullake dirkan wa zikra. Wannan zai ga kin cimma, za su ciyar miki da abun da duk kike buri, kuma wannan zai zame miki suna a gare ki. Amma al'ula wa thaniya, na farko da na biyu, fal mu'asharatu lahu bil qana'a, ki zauna da mijinki da wadatuwar zuci. Hada wahid. Ya wadatuwar zuci zama fasara shi. Abinda duk mijinki kawo ya isa. In ba a yi na Bahaushe ba, a haka duka, to ai ka kashe kuɗinka duka, to ba ka gani akwai gobe. To yanzu yadda ake wannan, in aka ci gaba da yi, ai kaga zai zama ɓarna. Ya isa haka, Allah ya saka da alheri. Amma dai abun da ake maka tunani gaba, kila ba za ka iya yi ba. Me sunan wannan? Wadatuwar zuci tana ganuwa a ko'ina, ba sai a masallaci ba. Ka san ko inda za ka yi magana sai ka yi musu sharhi. Hausan zaure in ta fito ta shiga kan duniya sai an ma sharhi. Wanda in ka kawo ina ya isa haka, ya isa haka. Kai amma fa ka yi ta'adi ai. Wannan ba zai zama ta'adi ba. Sai bakin wani ce ana samun haka, ana samu. Ya kamata mutum, kila mutum ne shi bai sa'a ba, ya faɗa hannun da ya faɗa. To amma ana fata mata irin waɗannan ƴaƴa za ku dinga haifa. Ko me ka kashe mata za ka baka yi asara ba. Wannan ɗaya kenan.
Wa husnu sam'i wa ta'a, da kyakkyawan sauraro da yin biyayya. Shi kuma za ce masa sauraro da biyayya. Bari in fassara muku shi. Misali yanzu kana cewa ina me ina kaza ce, a tuntunin na shirya shi baka lura ba, na kwashe shi sannan na mayar da shi kaza, sannan na mayar da shi kaza. Tambaya fa na yi. Ina ruwa? Ai ban yi tsama za ka nemi ruwan nan yanzu ba, sai na ɗauko maka in ban ɗauko ba kuma dama na shirya shi, na tarkata, na yi kaza, na yi kaza, gaba ɗaya kawai duk magana da za ka faɗi sai an warware ta. Ya za ku shirya? Ba na ce su malu su zauna su yi karatu ba, ya na ga yau ba a yi? A'a, ai sun gaji ne, bacci ya kama su, saboda haka na ɗazun nan ma suka tashi sun yi karatu sun gama, sun karanta dukkan komai, sun koma sun kwanta yanzu. Shi yasa suka zauna suna hira, sun gama shi. Ina san kafin ka gama bakinta na rawa, sai dai in ta san cewar in ta matsa ma yanzu nan za ta ji abin da babu daɗi, to shine za ta tsaya har ka gama kafin ta warware. Ta zaman shi fa, ki fa sani zaman mijinki kike. Dole ki tsaya ki shiru kamar yadda ma'aikaci kan yi shiru ga shugaban shi, kaza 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 kaza. In an yi yaren zamani kana tosa tosa. Ai wannan za ce to sayyidi, to sayyidi, to sayyidi, maulaya, to maulaya, mai gida ya kai, to mai gida, to mai gida. In Allah da ba za a ƙara yi ba. Wannan wanda gani ka yi haƙuri abin da wuce. A'a, wato zo ta kare kanta ta yayyaga ka. Ai ka ganin yaushe za a shirya, yaushe za a yi mu'ashara mai kyau? Ban sani ba, kuna ji, kuna gane ko mu tarkata mu wuce.
Muna gani.
Na ɗaya,
Wadace zuci. Wadatar zuci.
wadatuwan zuci. Na biyu, ko a ce masa ɗa'a kawai, amma dai ka tsaya ka yi magana a saurare ka, ka san wani abu ne. A saurare ka da zuciya, kana magana, kana magana, inda za ka ɗaga ido ka kalli wanda kake magana ka ga idonsa na kanka. Amma kana magana, kana magana, ka wanda kai magana can ka gani yana haka kawai, ko yana haka, ba da kai nake ba, ana jin ka. Tunda akwai sam istima, kana jinsa, kana kallon shi, kana menene, kana shirye da ko za a ce fita da gudu ma ka shirya za ka fita da gudu, ballantana ma ba za a faɗi ba. Sannan kana to magana ɗaya biyu, to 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 insha Allah, to insha Allah, an gama. In abin da za a fara zai kaga ta tashi ta fara. In abin da ba dama lokacin ka yi haƙuri, in Allah da ba za ka ƙara ganin haka ba. Ai ka san kana da gida. Wannan shine na ɗaya da na biyu. Ai zai riƙu da Hausa. Ngo tunda mai abin da muke buƙata da irin wannan ruwa ta zama kowa ya riƙe. In an riƙe ba aiki ne ba, sai mun je mun kwatanta nan ne kuma aikin zai taso. Karatun daban, a riƙe daban, sannan kuma sai wajen aiki. Kila wannan ba za a fara ganin sa ba kila sai shekara 50 nan gaba. Idan an fara yanzu ana yi da wuya, ana yin sa da zafi, ana yin sa da kyar, to in Allah dan da shekara za a ga gajiyarsa. Amma as-salisu war-rabi'u fala taqaw aynahu minki ala qabih wala yashummu anfahu minki illa atyaba rih. Abu biyu shi ba. Kada idonsa ya faɗa ainihin daga, kada idonsa ya gane masa daga wajenki akan mummunan abu. Kada ya ga tsumma a ɗaki, kada ya ga kaya mai dauɗa a ɗaki, kada ya ga kayan abinci kuda na bi, kada ya ga menene kaza, kada ya tadda ga tsumman fitsari da kashi, kada ya ga, kada ya ga, kada ya ga, kada ya same ki wujiga wujiga, kaca kaca, rambatsau kwatsau. Daga nan duk inda yake son ki abun kuma ya koma. Ko wa'incan ɗin da ake zuwa ana nema, ai kwalliya ce kai, ba wata tsiya ba. Ba halitta ne suka fi matan mukin halitta ba, a'a, kwalliya ce kawai. Wa'incan da ake zuwa ana kashe musu kuɗi, duk abun da aka ce su sayo su a sayo a kawo musu, duk abun da suka ce a aikata ba wani abu ne ba, kwalliya ce kawai. Wanda in an auna waccan kwalliya da wannan kwalliya, to wannan tafi waccan.
Misalin su kamar a ce maka shaddakka ce kai kaɗai da shaddar kasuwa. Shadda fa ba shadda ba. Kaga shaddar kasuwa, wannan ya shigo a wanke, mace ta shigo a wanke, waye ya shiga a wanke, wane ne ya shiga a wanke, wane ne ya shiga, rana ɗaya mutum 1000 sai su shiga ciki. Ta haka ko kai kaɗai ne, in ka gama ka ja ƙofa ka rufe. Ya za a haɗa waccar mai yawo a kan titi a kan wannan? Kai kana da yaƙinin tun da ta shigo gidanka ko gidansu ba taɓa zuwa ba. Ba dole ka kula da ita ba. To amma babu mu'amala, babu tsarewa. Fala taqau ainahu minki ala qabih wala yashummu anfuhu minki, kada hancinsa ya shanshani, yayi shanshane daga wurinki illa taibar rih, face da daɗin ƙanshi. Biyu sun tabbata ko? Na uku kenan za a ce?
Na uku kenan.
Eh?
Na uku kenan.
A na uku waye? Kada idon sai ga mummunan abu.
Kada ya ga ƙazanta.
Kada idon sai ga kazanta ko mummunan abu kamar yadda ya ce a nasi. Na hudunsu, kada ji wari ke dai kanshi.
Kada hanci.
Kada ji wari daga gare ki ko tsami ko bashi ke dai kanshi daga gare ki. Kaga ɗauko duk mafiya yawancin kaga an ɓata aure da wuya baka samu ɗayan wa'annan ne ba, sai dai a ta walanke ruwa, a ta walanke ruwa. Ana faɗin wani abu maimakon a yi scanning a gano ciwo. Ciwon nan ba wani abu ne ba, ciwon ba ta da wadatuwan zuci, ko kuma wannan ciwo ba ta sauraro na, ko kuma wannan ciwo ƙazama ce, ko kuma wannan ciwo mai dotti ce. Duk nau'in ƙazanta ne ai. Ɗoyi ƙazama ce ta wajen siffar abin nan shiga, ƙazama ce ta wajen kaza. Wa alami ga tana mata fassara ai bunayya annal ma'a atyabu ibi al-mafaqudi, ruwa shine mafi tsarkin tsarkin da aka rasa. Ma'ana wanka, wanka, wanke kai da wanke jiki da wanke kaza shine atyabu ibi. Wa annal kahala tozari ahsanul husnil mawjudi, shine mafi kyawun abun da aka samu kayan kwalliya. Hatta ka duba annabi ya ce wa bai taka ba, ainihin jatuma ce ma babba ce, ta ce za ta sa tozali, cewa kakkisa tozali. Tozali na mayar da mace yarinya, tozali na mai ta yarinya. To don haka nan kullum ko miji yana son ya ga matarsa haka. To shi kenan muje na biyar da na shida. Fata'ahudu li waqti ta'amihi wal hudu'u inda manamihi, bibiyan lokacin abincinsa. Ya kamata kina nan ke da mijinki ki san yaushe ne yake cin abinci. Ya zama abincinsa kullum mujahaz, ko da ya zama bai zo ba an dai tanada abincin. To ai gashi an tanada har ya lalace baka iso ba. Zai ce ba komai, ba komai. Amma za ta ce ah to ina abinci, ai na ɗauka ba za ka dawo da wuri ba, ai jiya na ga ba ka dawo da wuri ba, shi isa na bashi, zauna bari in je in ɓararraka shi. Ba za a shirya ba. Tanada masa abincinsa, sannan da nutsuwa lokacin da ke bacci. Lokacin da mai gida ya shigo, me ya koro shi, me ya koro shi, me ya faru, mai gida ce kai dai ƙyale kawai, kika ga yayi gengedi. To maza in ƴaƴa ne a kwantar da su, wanda ke da wani abu ya koma gefe, babanku zai yi bacci, babanku yana jin bacci. Ita ma ta matsa, ba za a buɗe ƙofa ta shigo, ita ba ta buɗe ta shigo. In za ta shigo, za ta shiga a hankali, za ta fita a hankali, ka samu ka ɗan sarara kai bacci. Ba ga wani mutuwa fa aka yi ce ta ce ka ta mata da miji. Mutuwa kada ta da mata da miji, a bata yi bashi dan huta, yanzu nan ya kwanta, ya yi zirga-zirga, ya ci azaba, ya gaji. A bashi ya huta tukuna, bayan ya huta mutuwa an riga an yi. An riga an yi, ba za a fasa ba. Ya samu ɗan lafiyan jikinsa da sauransu, Allah ba shi in ya miƙe a je yanzu a binne ta ko a binne shi ko mutuwa.
Shin kuna fahimta?
Na'am.
To, masha Allah. Za a samu abin da tanada masa ta'ahhubi ainihin liwaqti ta'amihi. Sannan huɗu inda manamihi. Bari ban kirgawa sai a ƙarshe. Fa inna hararatal ju'i, zafin yunwa, mulhibatu. Yana da zafi, zaɓalɓala ike akan abinci yanzu na za a yi wace za a yi. Duk komai aka tanada maka ka shigo gida ka tadda ba abinci, to hankalinka in yi dubu ya tashi. Ƙarshe ka shirya mintunan ka, yanzu bari in je gida in ci abinci na minti 5, kuma daga nan in so in je wuri kaza, daga nan in shiga wuri kaza, daga nan in je wuri kaza. Gaba ɗaya an rusa ma, in ji yara, budget ɗinka. To kuma lokacin bacci yana da sa fushi. Mai bacci yakan kwashi duk wanda ya dalilin rashin baccinsa, to fa zai ji haushinsa. Amma sabi'atu wa thamina, na bakwai da na takwas, al-ihtifazu bi malihi war ri'ayatu ala hashamihi wa iyali. Tsare masa dukiyarsa. Duk wani nau'in tattali aka ce an kunna wuta, an gama girki, an cire katakan, an kashe wutan, an koma gefe. An tara ɗan icen, an koma da shi gefe. Ai za ka ce kai, ana tattali akan icen nan. Idan ka ajiye kuɗi nan za ka zo ka da su. Ga canji ₦50, ₦100, ₦1,000, naira ɗaya a kudundune a tare a ajiye. Nan ko ka san kan kayanka. Tun kafin ka mai da su haka kana sane da su. Ka zo ka zubar haka za ka zo ka tar da su. In ma ka ga baka ɗaya ya cika ba, in ka faɗa duba za ka gan shi a can wani gefe. Kai ne kai fatali da shi. Amma ba ta taɓa ma komai naka. Ba za ta haɗa ka manta wasu kuɗi nan ga su, daga nan ta ce to ba sabulu. Ka ce ba kuɗi? Sai da ta haɗa masu ta haɗa, to ga kayan ka mai gida, Allah ya saka maka, gani ka manta. To amma yanzu kawo sabulu. Ko kuma ban da lafiya. Ya rasa. Irin kuɗin nan naku wannan ya marmaɗe, wannan ya marmaɗe, ka je ka zubar da su bayan an gama haɗawa an duba ce to ga kayanka amma ban da lafiya.
Dole kuɗin magani. Dole ka ba da kuɗin magani.
Ka gani ka ce ba kuɗi yanzu? Ba za a je asibiti babu kuɗi? To ba ta ce ba ka riƙe kayanka. An tara ma wannan ne ba don kowa kuma ba za a yi abinci a gama kana ɗaukan za ka ci abinci na ce to ya ƙare. Babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ita kawai tana Allah Allah a samu ka ci. Kamar yadda ka san marar lafiya bai kana da marar lafiya ka zo ka same shi an kawo abinci ka same shi ina ci, yaya daɗi? A lokacin nan kaga ya ɗauka ya yi kwana kaza bai ci abinci ba, amma ya ɗauka yana ci a hankali a hankali, ba sai ka ɗauko ruwa ka zo kusa ba. In ma ga ruwan ajiye a gefe ka bari sai ya buɗe, sai ka buɗe ka zuba a ciki. A'a, ba shi a ciki ma ba shi ba komai, in ma baka sha ma ba sai a mai da shi ba. Ba komai, ka ajiye masa kusa da daman shi. Yaya za a yi abin nan? Ya ɗiba ya ci, ya ɗiba ya ci, ya ɗiba ya ci. Bayan ya gama ci sai alhamdulillah da ka ci abinci. To ɗan kwanta ka huta. Ko za ka miƙe tsaye, to kwanta ka huta. Amma dama kana ɗaukan abincin ce to babu abun wata, babu barkono. Ka san dama haka ka bar gidan ba komai. To yanzu dai in biya wannan abincin. Ko hanyar satan ba su iya ta ba. To amma nan a kiyaye masa dukiya nake magana ko? Warri'atu ala hasbihi, da tsare masa ma'aikatansa. Duk wani wanda ya kawo to ana bin diddigi mai ke damun shi. Da ƴan uwan shi. Ƙaninsa komai ke nema an masa. Ma ɗan wan shi, shi ma ƴar wansa an zo an yi kaza an yi kaza ɗinta ko menene tana haba haba da danginka. Tunda ita ma sun zama ƴan uwanta. Fa innal ihtifaza bil mali, tsare dukiyar miji, min husni taqdiri, yana da kyawun iya tattali iktisadi. War ri'ayatu alal hashami, tsare ƴan uwa da iyali, min husni tadbiri, akwai iya shugabanci. Kaga yanzu irin wannan ko wata ka ƙaro sai dai ta yi koyi da ita.
A ni fa ga yadda na saba na a gidana ko haka zai. Ga yadda na saba, ga yadda na saba, ga yadda ake min a gidana. Ƙarshen ta in waccan ba mai tarbiyya ce ba, yanzu za ta leƙo ta koma. In ko mai tarbiyya ce, to haka yayi. Kaga dole ta ci sunanta uwar gidan, tunda mai akwai ta iya tattali, ta iya gudanarwa, ta iya tafiyarwa. Sai na kusa da ƙarshe, at-tasi'atu, amma at-tasi'atu wal ashira fala tufshi lahu sirra wala ta'si lahu amra. Kada ki yaɗa sirrinsa. Yaɗa sirrin miji cin amana ne. Kowanne bi ma'anar kalima. Don mutum yana tsammani matarsa, to nan ne ƙarshen inda za ka faɗi sirri. Ko ‘ya'yanta ba za ta gaya wa musu ba, balle makota, balle wasu mutane. Wala ta'asi lahu amran, ba za ta saba masa lamari ba. Fa innaki in afshaiti sirrahu, kinga tana kokkofarta ake cewa ko? Idan kika yaɗa sirrinsa, lam ta'amani gadarahu, ba za ki aminta da gadararsa ba. Don kin fara cin mutuncinsa. Wa in asaiti amrahu, in kika saba lamarinsa, augarti sadarahu, kin harzuka shi. Ga yadda ice aiki saba. Ya ce a dafa dankali, sai kika dafa rogo. In yayi faɗa gobe ki ce to dankali kake so, ta dafa masa dankalin da bai ita ta girka rogo. Ka san ko in ka gano haka a gidanka za ka ji daɗi? Ga yadda ka tsara, yau ga abin da za mu ci, gobe ga abin da za mu ci, yanzu kaza za a maimaita, sai ta canza ita kuma ta yi ma'ana ka. Ita kuma ta yi nata wanda take so. Ba za a shirya ba. To wa'innan su ne abubuwa guda 10. Saboda haka nan yanzu saboda lokaci, da ba don haka ba da sai mu ce sai mun lissafto su da ka, amma da Hausa ba da Larabcin ba. Mai Larabci riƙe Larabcin ka kai kai. To amma dai kowa ya koma ya bi. Ittaqil faraha ladaihi. Wannan tambihi ne yanzu a ƙarshe, ki kiyayi murna a gaban shi. In kana kariya ina bakin ciki. Miji ya zo a fusace, abin da ya koro shi ya koro shi, kai kuma ki zo ki kama shi da wasa. Ki kama shi da wasa. Wal ikti'aba indahu idza kana fariha. Ya zo da walwala da abin nan ya shigo gida, ke kuma ki tare shi ki haɗa fiska ki ɓata rai. Ki kiyayi wannan. Yadda mijinki yake ya kamata ki kasance a haka. In ya zo a fusace, sai ce wai ɓata ma rai, ka san haka ne haka mutanen duniya, me ya faru? To kwanta ka huta. Shi ke dai ƙyale su kawai, ƙyale ni kawai. Shikenan an san dama tana bayan ka, ita ma ta fusata daga wannan lokacin. In ko yana cikin murna, to ta ninka murna in zai ko ba ta da lafiya. Fa innal ula, na farko murna in yana bakin ciki, minat taqsiri, akwai gazawa a da'a. Wa thaniya, murna a alin bakin ciki in yana murna, minat taqdir, yana daga cikin abin da ke bata rai. Wa alami, ki sani annaki law lam tasili ila zalika, ba za ki kai wannan minhu daga hatta tu'thiri hawahu ala hawaki. Sai kin fifita abin da yake so kan abin da kike so. Abincin da ya ce ina so, dole ki so shi. Abincin da ya nuna baya son shi, to ke ma ki bar shi. Ki bar shi. Sai dai in shi miki izini kaza kaza kaza, amma ba don baka son kaza ba, ni da ina so a ce a dafa abinki. Amma dole ne ki fifita hawarsa, abin da yake so, ala hawaki. Wa ridahu, ki fifita yardarsa, ala ridaki. Fima ahbabti wa karihti. Tuna ji da na farkon can wanda aka fara ɗin nan da wannan, kusan a ce an fara ta kulle da abin da ta fara da shi. Wa kada amilat. To wai ku wannan yarinyar da aka yi wannan nasiha, ita kuma me tarihinta? Amilatil bintu bi wasiyatil ummi salihah. Ita wannan ya labari ya zo ta yi aiki da wasiyar maman nan na ta saliha.
Wa yuqalu inna hadhihi al-bint anjabat sab'ata aulad. Ta haifi 'ya'ya maza bakwai. Kulluhum malakal Yaman. Kowane sai da mulkin Yaman. Wannan 'ya'yanta. Saboda sakamakon ɗa'a ga mahaifiyar nan nata. Fama
Wannan ya mulki ya gama, wani ma ya hau, 'ya'yanta takwas.
wani ma ya hau, wani wannan ya hau ya gama, tun da yake mulkin ba a daɗe wani lokaci. Wannan ya hau, duka sai da suka sarautar gari.
'Ya'yanta.
‘Ya'yanta. Fama ashadda hajati jami'i akhawatina. Ya buƙatuwan gaba ɗayan ‘yan uwanmu mata da ‘ya'yanmu mata limithli hadhihi alwasiya. Kai na ga mu karan kanmu muna fa'idanta da wani abu har maza wannan wasiyan ka zauna siga ne ko a ce sirri ne na zama da mutum. Duk wanda i zauna da shugabansa ya masa irin wannan ko sai mallake shi. Duk wanda ya zauna da shugabansa in ya zo bai gan shi ba zai ce ina wani. Munan duk ba mutane ne ba sai wani kake nema ce a'a ku yi haƙuri to. Amma ina da ce wani zo ku yi haƙuri je kai kaza je kai kaza. Akwai abin da yake masa ne abin da ba kwa masa. Shi ba wai daɗin baki ne ba ka zo ka kalallaɓe mutum da kalmomi ranka ya daɗe kaza kaza kaza. Shi ya san mai amfani a cikin ku ya san mara amfani. Allah ya gafarta mallam wallahi kaza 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 Allah ya gafarta mallam. Wannan duk bai ruɗin mutum. Wallahi kana ɓata kanka lokaci ne. Alhaji ai kaza, Alhaji ai kaza, yana kallon ka kana da amfani ko baka da amfani. Akwai wanda za ka ga ya zo ma ina masa magana danga sai ga ma ya fifita shi kanka. Don menene ana kallon wancan ka ga mutum na maka ka in ka bibiya kuɗin ba nasu ne ba. Ko kuma karatu da ba karatu ne ba kwali ne. Ko kuma mai ke da shi ba nashi ne ba amma in nashi ne bai ruɗuwa da magana mai magana. Sai ga aikace. Wa ausa haka akwai uban da yi nasiha shi ma wa ƴarsa sai dai gajeriya ce bata kai wannan guda 10 ba. Ausa kazalika Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ai ibnatahu shi ma lokacin da za a aurar da ƴarsa wannan Abdullahi ibn Ja'far kanin annabi nan da aka kashe shi a wuri kaza ɗin nan. Faqala iyyaki wal ghibata fa innaha miftahu talaq. Yace wa ƴarsa ina gargaɗinki daga kishi. Kishi makullin saki ne. In muddin ma mijinki ya ce zai yi kishiya ko yana da kishiya kika nuna ba ki son wacce kishiyar sai kin ɓata mata sai kin yi dalili ta bar nan gidan, to mijinki ko zai ce ke bari ki bar gidan kafin ta bar gidan. Hai, za ki bar gidan kafin ta bar gidan. Kishi, tsananin kishi yana daga cikin abun da makulli ne da ake ce masa miftahul talaq. Wa iyyaki wa kasrata al'atabi, ina gargaɗinki da yawan zargi, ɓatanci, zargi. Fa innahu yulidul baghdha, yana haifar da fushi. Wa alayki bil kahli, kuma ki lizimci sa tozali, fa innahu azyanu zina, shine mafi kwalliyan kwalliya. Wa atyabu tibi alma, mafi tsarkin tsarki kuwa ruwa, wanka, wanka. Hatta akwai miji shi ma da yawa matarsa wasiya irin wannan sai ya ce ausa as-sahabiyyul jalilu Abu Darda. Shi yayi wasiya wa matarsa zaujatahu fa qala idza ra'aytini ghadibtu faraddini. In kin ga na shigo da fushi ki bani haƙuri, ki nemi abin da za ki yarda da ni. Ni ma in na gan shi a cikin fushi kin shiga wani hali zan san yadda za a yi gamsar da ke. Wa illa lam nashib, in ba mai haka ba za mu zauna da juna lafiya ba, zaman mu ba zai ɗore da ke ba. To dai wannan har yanzu shine na uku, yanzu na uku nan ya ƙare a cikin abubuwan da suka wajaba a kan mace, ainihin abu hakkin miji a kan matarsa. Wannan shine na huɗu. Talaba shi ga na biyar.
Na uku kai ko? Na uku. Ga na huɗu. Allah ta soma nafalan wa huwa hadirun ghairu ga'ibi illa bi idhni. Kada mace ta yi nafila, ta yi azumin nafila. Mijinta na gari sai ta nemi izininsa. Idan tana da buƙata za ta yi azumi har yana gari, to tun dare sai ta neme shi shawara. Ya mai gida, ina son gobe Alhamis ɗin nan zan yi azumi. Kai kuma kada a ce maka kila ba mamaki, amma alhamdulillah kun riga su ji. Kila da karatun ɗazu ne, kada ta je ta nemi izinin kuma ta tsokano fada. To ina ranar da ke zaki azumi? Ai wannan riya kenan. Ki azumin ki, ina ranar da azumin ki? A'a. Tana magana saboda haƙoƙinka ne a kanta. Take ce maka za ta yi azumi. Musulunci ya umurce ta kada ta yi azumi ba tare da ka yarda ba. Yana daga cikin yi maka ɗa'a.
Allah ga ta malam. Idan ya zama mace ba ita kaɗai ne a gurin mijinta.
Eh?
Idan mace ba ita kaɗai ba ce a gurin mijinta, sun kai biyu zuwa sama.
Eh. Eh.
Yana rabon kwana, kwana kaza kaza a ɗakunansu.
Eh.
Sai ya bar ɗakin waccar a ranar da kuma take sha'awar yin azumi, tana kuma a nan ma sai ta nemi izinin shi.
To kun ji wani na tambaya. Yana cewa mutum da yana da mace, matarsa ta kai biyu ko uku ko dai ƙarshe ma huɗu. To an san zai kwana 2 a wurin wannan, kila kwana 2 a wurin wancan. Idan ya tafi sai kwana kaza zai dawo ɗakinta. Shi ma a nan ba za ta yi azumin ba sai ta nemi izininsa. Haka ne ko?
Haka.
Eh, ba za ta yi azumi ba sai da izininsa. Wannan bai kamata ta yi azumi ba sai ta nemi izininsa, tunda komai zai iya faruwa. Ai matarsa ce, ba haram ne bai tara da ita ba. Daɗaɗawa saura ne kawai. Yana da iko kawai shi ce zai tara, illa za a ce to ka tsallake iyaka. Amma yana da haƙƙi akan haka. Wannan mata fi kowanne ma fitowa fili ga Aisha Ummul Mu'minina radiyallahu anha. A ƙarshe ma su tara ne. Su tara ne a wurin manzon Allah. Ya mutu ya ba su su tara. Amma ba ta azumi ma kusan hannaran ko ba ma na farilla ba. Ba na nafila ba, har ranko ba ta ranko mafi yawa sai a Sha'ban. Wannan wata mai kama nan gaba. Me yasa ba ta samu ta rama da wuri? Kullun shirye take ko wata buƙata za ta taso daga manzon Allah zaman jira. Kamar misali ne a ce maka wannan dakaru sun dawo daga daji an zube su ko wata sai bayan wata 6. Tana iya ɓaci da ce ina da wanda suka dawo ɗin nan sun fi zama kaza, ku zo ku shiga wuri kaza. A koyaushe za a iya neman su. Haka suke duk inda za su je suna kusa da makaminsu, in dai ba wannan abun da ake ce masa ɗin nan aka ba su ba. A lokacin nan ko ana haɗa runduna za ta fi yaƙi, sai ce ni kun gani. Ba za ni ba, an bani izinin haji za ni. Yana kallo ana dugawa ana shiga daji ana kashewa an dawo da gawaki, ya je kallo su je su kai Allah kiyaye. Sannuwa ne an ji ma ciwo, sannuwa ne. Sai dai je dudduba kawai, amma zai zo wuce musu ta babu sa ko? To haka mata suke a koyaushe su don ainihin su kare darajar ɗa namiji kada ya yi zina. Haka Allah ya tanada masa su don su yi maganin shaiɗan. Tunda daga cikin tarkon shaiɗan mata. To duk wata mata da za ta ce za ta ɓata masa hankali, za ta yi kaɗan ba ta yi a banza ga matarsa gida su wajen huɗu a ajiye. In mai kama kaza akwai, in mai siffa kaza akwai, in mai zafin nama akwai, in mai menene, aikin su kawai su biya mazajen su dama. Don haka Aisha ta san aikinta. Ba ta azumi ta ranka azumi da dama, duk littafin da ka ɗauka na fiƙo ba sai wajen Sha'aban. Da Allah yi wa annabi cikawa, ta ce to an gama. Yanzu sai ta kama azumi, ba ta shan ruwa, ba ƙaƙƙautawa. Kullum azumi take. Har aka yi mata magana aka ga to ai ba a azumi kullum kullum, an ce a tsaya kaza, ta ce a'a, ai ni ba azumin nafila nake ba, ranko nake. Yayin da annabi ke raye ba na samun nafila. To yanzu gashi aiki na ya Abinda na rasa a baya sai na kofe shi kafin Allah ya karɓi rai. Abun ba son rai ne ba, kawai ka'ida ce ga ta nan haka. A kai mutum bai da wace sai ya azumi ki. Kai yanzu ka saba ma mata ka ta ce za ta yi azumi. Ai na ce sai ka zo ka barbaɗa mata. In ana irin wannan magana mata ba sa ɗace, eh to da daman su dai ba sa yi amma dai yana so ya ce mana matarsa kullum azumi take. Da ka ce dai ko da ka haƙura ba kai magana ba, ke gaskiya ne. Da dama ba su da ɗa'a, da dama ba sa bautan Allah. Amma ka kana da mai bauta. Azumi take har a ce matarka za ta yi azumi. Mu ƙyale wannan. La yahillu lil mar'ati ko an tatatawwa bi sawmi bi mahdari zawjiha illa bi idnihi. Fa in fa'alat kujiba idan ku ta yi azumin nan fa laysa laha min sawmiha illa al-ju' ba ta da wani azumi sai yunwa. Wala atash, ta sha yunwa, ta sha kishi. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد. Bai halatta mace ta azumi mijinta na gari illa bi idnihi. Lil Bukhari sai la tasumu al mar'atu wa ba'luha shahid illa bi idnihi. Fa idza kana hadha bin nisbati li sawmi tatawwu, to jama'a in wannan azumin nafila ne haka, azumin nafila min afdalil qurabati, fa kaifa bi da'atiha lahu, ya yayi wa mijinta da'a fil umuri al-ukhra. To nan dai abin da ke nuna dole ne mace ta yi da'a ga mijinta. Na biyar, an tuhafiza ala malihi wa mumtalikatihi, ta tsare dukiyar mijinta da duk wani mulkin mijinta, duk abin da yake dukiyar nan mulki ne na mijinta, to ta kiyaye shi. Suna gidan haya ne, suna ina ne, a'a gidan kansu yake, duk abin da mijinta ya kawo ta tsaya ta kula da shi, ta tsare masa shi. Kazalika yanbaghi lil mar'a, haka ya wajaba ga mace an tuhafiza ala mali zawjiha wa ala mumtalikatiha tihi, da mallakayan mallakinsa. Wala yahillu laha an tubdhira, bai halatta ta yi wadaƙa, ta yi facaka da dukiyarsa. Wala tukallifuhu ma la taqata lahu bihi, ba za ta ɗora masa ba abin da bai iya kawo. Wa Allah ta tasarrafa, kuma kada ta yi tasarrufi fi malihi illa bi idnihi. Akwai ɗalibai da dama, mutum yana son mata su yawa a makarantarsa, sai dinga karanta wasu hadisin waye, hadisin Hindu. Sai zai karanta yi sadaka kowace mace ta haddace hadisin Hindu, khudhi ma yakfiki. Saboda haka nan kika samu dukiyar mijinki ki ɗebi abin da zai ishe ki. Haka annabi ya ce wa Hindu. Su ma matan su in ka aka tambaye mace to yaya ga mini mijina kaza, ke ɗebi kawai, khudhi ma yakfiki, ma yakfiki, hadisin Hindu. Kawai in dai kayan mijinta ta ɗiba ba komai. Khudhi ma yakfiki anti wa iyaluki. Saboda haka nan wannan ba gaskiya ne ba. Wala tukallifuhu ma la taqata lahu bihi. Ta duba albashinsa, ta duba jarinsa, ta duba ɗan aikinsa, ta kalli abin da yake nomowa, ta dubi 'yan shanunsa. Wa Allah ta tasarrafa fi malihi, kada ta kuskura ta gudanar da wani abu a dukiyarsa illa bi iznihi. Li'annaha hiya ra'iya fi baiti zawjiha. Mai kiwo ne a gidan mijinta, wa malihi, wa hiya mas'ula anhu. Baiwa Allah, duk abin da kika sani na gidan mijinki, Allah zai tambaye ki wannan. Ke na me ma zan sha wahala ba a can wancan ba, Asma'u ita ce ke kula da dokin miji, ita take kiwon shi, ta yi masa ciyawa, ta saro masa kaza, da daddare ta tashi tana kwashe masa kashi. Yau idan miji yana kiwon kaji, dole ki kula da kajinsa. Ba za ki bar 'yan tsakinsa su mutu ba. Ya ruwana da ruwanki har da yake. In ko kika bari 'yan kajin nan nasa mutu, sai Allah saka masa.
Ko wasu menene ɗinsa mumtalikatihi. Inda ya zuba ya kawo ya zuba ya fita neman wani abu, da wannan wanda ya zuba da wanda ya je neman, duk tare za ku yi kuci.
Gaskiya ne.
Tare za ku taso ku ci abin. To dole in ya ɗauko kawo cikin gida, wannan ya baro waje, to wannan cikin gida kula mana da shi, ni ko na tafi nemo na waje. Wahiyar mas'ula, za a tambaye ki kajinsa, za a tambaye ki awakinsa, za a tambaye shi menene karikitansa kaf, za a tambaye ki a kabari. Bayan an miki tambayan addininki, ubangijinki, manzonki, addininki, za a wajen amanoni za a tambaye ki amanan mijinki, dukiyar da ke gidan shi. Don duk abin da ka riga ka kawo shi gida, to kawai ya zama amintacce. Labari ya zo daga ɗan Umar radiyallahu anhu ma annahu sallallahu alaihi wasallama la tu'ti shay'an min baitihi illa bi idnihi. Mace ba za ta ba da wani abu a gidansa ba sai da izininsa. Sai dai in ka bashi, ka ba ta izini mutlaki. In aka zo neman gishiri, ba su. Idan aka zo neman daddawa, ba su. Idan aka zo wata ta zo tana neman gari, ba ta. In wannan suka zo suna neman, to ba su. Amma bai ce ba ki ɗebi gari ki ba da, ki ɗebi kuɓewa ki ba da, ki ɗebi barkono ki ba da, ki ɗebi me za a ce ne magi ki ba da, ki ɗebi gero ki ba da, ki ɗebi masaran ma ki ba da. Aiki na kanki. Amma in mijinki baki izini, shikenan. To mai gida da dama akan zo ana neman kuka. To ya kake gani in ba da wannan kuka, har na ga suna buƙata, na ga da gaske ne in ba su, ce eh ba su, shikenan. In ce a fa in fa'alti, har kuwa kika ɗauki wannan kika ba da, dalika kana lahul ajru, shi za a bashi ladan, wa alaiha alwizru, ita kuma matan nan zunubi na kanta. Duk abin da ta ɗauka ta ba wa wasu ko gidansu ko ƙawayenta ko menene ɗinta, kai ko ya kike da ita ta zo daga can inda ta zo, kina son za ki ba ta wani ki ga mijinki. Wance ta zo, na ga ba su da gero, to na ga muna da yawa zai ishe mu wannan, ko kana ganin ba ta mudu 2 ko ba ta kaza? Ɗan miji ce ba ta kawai, ƙara mata ma yayi, ina ga ga wannan ma ba ta kawai. Amma kika bayar ba da izinin, to sai kin biya a lahira.
Akaramakallah. A nan miji ne ya sai wa matar shi abu.
Me?
Miji ne sai ya sai wa matar shi wani kaya haka idan yana so ta dinga sawa.
Kaya yi.
Sai ta ɗauki wannan kayan sai ta kyauta da shi ba tare da ya sani.
A bai halitta ba, ba dama ta kyauta ya sani. Ya yi mata ɗinki, yana so ya ga ɗinkin nan a jikinta, ita ta ɗauka ta bayar. Yana nan gaba, tunda maimakon ita ce ma za ta yi da kayan ta kwalliyar da za, sannan ko ya sayo wannan kaya yana son ya ga kayan nan a jikinta. To ta ga cewar menene, tunda yanzu ita kwalliyan mace ba hakkinta ba ne ba ita kaɗai. Kaga hakkin mijin, kaga dama kai kwalliya, in kaga dama ka ki kwalliya, baka ce za ka je gidan kowa ba. Amma ita kwalliya aurenta wajibi ne, yana daga cikin haƙƙin auratayya a kanta, wajibi ne a kanta na kwalliya. Kuma za ta ba da kamata ya shawara da shi.
Akramakallah. To ko da tsofaffin kayanta ne sai ta yi shawara da shi.
A ya za a yi to zaman wa take ita fa kanta tashi ce. Ka manta? Dukiyar ta ba za ta tasarrufi ba sai ta gaya masa, zai hana ta? Tana da kaya da yawa, wannan kaya ta daina sashi, amma dai mai kai gani zan bayar da wani, zan bayar da ce to bayar. Tun da menene ana neman abin da kila sai ka kai mata ba kai daga yanzu duk abin da ya shafi kayan ki zaki aiki ki aiki da shi, ni babu ruwana, na bar na baki dama, shikenan. Kaga dai ta baka haƙƙinka. In ma ka ce ka ce to shikenan, na dai baka haƙƙinka. Na fita a wurin Allah. Baka ba da labari kana da mace. An yi haka. Na shida, alal mar'ati ya wajaba kan mace an tuhafiza ala irdiha wa irdi zawjiha. Shine na shida a abin nan ɗin. Ainihin mace ya wajaba a kanta ta tsare mutuncinta da mutuncin mijinta da mutuncin 'ya'yanta. Ya kenan?
Ita kanta kar ta yi abin da za ta yi abin faɗa. Ta je ta ci bashi. Kullum kai kana tare kana zaune ce ka gani matan mutumin nan, matan malamin nan, kullum ita zo ta ci bashi ta ƙi biya. Mutuncinta ya zube, mutuncin mijinta ya zube. Wasu ce a yanzu haka bai sani ba, inda ya sani da bai batta ba, shi bai da laifi. Duk da haka ce kana aure da irin wannan. Irin wannan badakala, irin wannan tasha. Inda ka san haka za ta yi maka, za ka auro ta? Ta je ta ci bashi ba ta biya, ta ci bashi a wurin wannan, ta ci bashi a wurin wannan, sai dai a ƙyale ta. Ana kallon matarka tana kaza, kai ko kana tsammanin kana tafiya kana cika kana batsewa, ashe gaba ɗaya gidan ka rarake yake. Ba magana ta je nan ta roƙa ba, ta je nan ta roƙa, ta je wurin wa'annan ta roƙa, mu ba mu da kaza, mu ba mu da kaza, musamman almajirai. Ai kun san mu miji mu mazan mu malamai ne, ba su da shi, a ba mu. Su kana zaune da maroƙiya baka sani ba. Ala irdiha wa irdi zawjiha wa irdi banatiha, kai hatta baniha, har mutuncin ƴaƴayenta. Yaro na zaune zai dinga ji ana zagin uwarsa. Yana zaune ya zai. In ya zo ya mata magana ta sussurfa masa zagi. Wa Allah tasmaha li ahadin, tada katta ba wani dama min gairi wal maharimi, wanda ba muharrami bid dukhuli. Kawai a samu mutum kawai dangi, dangin ma abokai, babansu da babanta abokan juna ne, da haka ma wancan ɗin shi ma ɗan uwanta ne ya shigo ciki. Ana ma hata wasa tsakanin wa da ƙani. Hai can babanmu a wuri kaza muka haɗu da babansu da babanmu ƴan uwan juna ne, don haka shi ma ɗan uwanta ne. Muharrami ne daga cikin muharramanta. Wannan bai halatta ta bar wani ainihin ta bashi izinin shiga masa gida. Ina zuwa ce a'a. A wani kila yana aure da ya, shi kenan in ya shigo cikin gida zai shigo. Wa Allah tumakkina ahadan, katta ba wani dama ya karahuhu, mijin na kinsa, zawjuha, min dukhuli baiti. Labari daga Jabir radiyallahu anhu a an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walakum alaihinna, kuna da haƙƙi a kansu, Allah yuti'ina furshakum, kada su zaunar wa shimfiɗa ko kar su ɗora wani akan shimfiɗa ku takarahuna da kuke kyamansa. Allah yuti'ina ahadan furshakum, kada su zaunar da wani mahaluki wa akan shimfiɗa ku takarahuna, wanda kuke kyaman ya zo ya zauna a kai. Yau wannan musamman da za ka koma in kana da kaka, ka je ka samu kakanku, za ka tadda kila gadon kakanku ba mai hawa kai, gadon kakanku. In dai aka ce wannan gadon babanku ne, to ko jingina kai da shi wani lokaci za ta shekace ba ka da kunya, tashi daga nan. A yanzu kuwa kai in ka je ka tadda yayanka kan gadon, sai ka nemi gefe ka zauna.
Ba 'ya'ya ba ma kaɗai, ƙawaye.
To za ka same su kwankwanci a kai. Ƙawaye za ka ko ɗanka ka tadda ɗanka yana wa ɗanka ce a gadon da nake kwanciya da uwarka za ka hau kai? Ai ba mutunci. Ran nan wata jatuma tana magana. Ran nan wata jatuma ana magana, ta ce wallahi malam, ita ta tsufa ita kanta, ta ce mamanta na nan da rai. Ta ce mamanmu yanzu haka gadon mijinta ba wanda ya sai hau kai. Ita ta tsufa yanzu, ta muna ƙirga su daga cikin tsofaffi a masallaci, tana tafiya tinkis tinkis tinkis. Ina wannan magana ta su, nace ku tambayi tsofaffin nan, ta ce a malam mu ne shaida. Wallahi wallahi mamata bata mutu ba, a yanzu haka gadon kakanmu ba wanda ke hawa gadon.
Kakansu gadon.
Gadon na kakan.
Bai ma da rai.
Eh?
Bai da rai ma.
Wa ake magana yana dare, ita ma kanta ma ainihin abun nan din mijinta ya mutu. Ita ma ta rage. To amma ba su hawa gadon kakansu tun da mamansu na nan. Gadon babansu za a ce kenan ko?
Mm.
Gadon babansu kenan. Bai hawa. Yanzu ka je ka shafa gidan yanzu ina kana koma ga ka tada yayanka na kwakwanci akan gadon.
Ya zama fi'ili madi.
In ba sa ba, eh?
Ya zama fi'ili madi.
Eh?
Na ce ya zama fi'ili madi.
To, gashi nan dai.
To ina mutunci ya za a yi su ji kunya? Yaushe za ka yi musu magana har su saurare ka? An ce a'a, da kai da 'ya'yanka daidai kuke, ku tafi tare, ku tafa tare, ku ci abinci tare, ku fita tare, ku zauna ka yi wasa da su don ku shaku da su. Daga yadda ka zauna da su, to gobe kawai dai su dinga turo ka, to fita mana daga gidan. Wallahi ka tsufa. Bar mana gidan, ka ci zamaninka. Ba nan wannan ba Allah ke ce ya je makwata ana ta dambe, ana ta dambe, an kasa raba fara, ya je leƙa sai ya tadda wasu yara na dukan wani tsoho. Sun janyo shi ana kai kai ana rabawa, tsoho zai gudu ya shiga cikin gida, yara suna sake warta shi waje. Abinda suka ce a tafi gidan ubanka. Aka ce a wannan baba ce ubansu ne. Ba babanku ne? Ce babanmu ne, shi ya sai mana wannan gidan, to ya tafi gidan uban shi can. Mu ma wannan babanmu ya saya mana, amma shi ya ce abun mamaki inda wani ne kawo magana yana nan mutumin kana son baka labari baka a haɗa ka da mutumin kila zai kai ka har gidan. Kaga wayewar kenan, ci gaban da aka samu kenan. In a da ne maka ce maka in samari sun kai 100, tsoho ɗan ya tasa ce kai ko ɓace a wurin nan, kafin ƙarfi ido sun watse, ba sa ma yadda har su ya ga ko suwaye, ballanta na har da zai ce musu ku watse a nan. In yi zo da kara suna riƙe da sanduna, shi da kara zai zo, kaga kowa na gudu. Ana karansa da zafi, karansa da zafi. Yanzu ko yaran suke yawo da adda. Ko yaushe ne aka ce wasu samu wani tsoho ce kai baba baka san yau ana sanitation ba, kawai suka lafta masa da adda. Sakamakon wannan, wala ta'adana fi baiti, kar ta yi izini wa gidansa illa bi izini. Na bakwai, an ta tazayyana lahu wahdahu bima huwa halal, ta yi masa kwalliya da abin da yake halal. Dan shi kuma kada ya ɗauka sai an sa kayan mustashriquna ko kayan istimariyu ko kayan Yahudawa sannan shi ne kyau. Duk abin da yake kyau na halal to ta yi masa kwalliya da shi.
Assalamu alaikum. Malam, ƙarshen nan wala ta'zan.
Eh?
Ƙarshen nan wala ta'zan fi baiti.
Eh, illa bi iznihi. Sai shi in cewa ne kaga zai shigo da shi. Duk wanda zai shiga masa gida sai da izininsa.
Ita kuma fitanta fa?
Eh?
Fitanta.
Eh, a wannan fita tukuna za mu zo kan fita.
Na'am.
Fita ai me aka yi da sauran. Ai ana son abun a ɗauko kowanne. Yanzu dai kar ta yi kwalliya, ainihin ta yi wajibi ne, wajibi ne mace ta yi wa mijinta kwalliya. Wahada kuma shi kaɗai ne kwalliyar tashi ce. Ba za ta yi kwalliya wani ya ga kwalliyan ba, in ta yi shigar kawai abin da take so mijin ya ga shigar. Ba shiga ta zuwa gidan buki ba, ba shiga ta zuwa ɗaurin aure ba. Yanzu har mata sun samu permission ɗin zuwa ɗaurin aure. Ba shiga ta kaza ba, ba shiga ta zuwa ganin likita ba, ba shiga na ba shiga ba. Yambagi lil mar'a, ya wajaba ga mace an ta tazayyana li zawjiha bi kulli ma yahillu min anwa'iz zina, da duk abin da yake halatta na kayan kwalliya. Sawa'un kanat fil badani, kwalliyar nan na jiki ne, wanke jikin, gyara gashin, gyara wane ne, gyara farcen, aske gashin kaza, aske gashin kaza. Wannan ya wajaba mace ta yi wa mijinta. Aw thiyabi, ko kaya na sawa, aw huliyan, ko kayan kwalliya, kayan sawa a kunne, kanat aw fidda, zahab, zinari ko azurfa, aw ahjara karima. Ko da wata ta ce to ai shi ba ruwan shi, mijina malami ne mai gudun duniya, ba ruwan shi da kwalliya. Akwai wani hadisi tsallake shi ne, wata mace tana cewa ainihin da ta zo gidan annabi, annabi ya ganta ba lalle sai wai wannan ba tana da miji ba ne ba? Aka ce tana da miji. Ai wane ne dan wanka, ba ruwan shi da duniya, shi ya hauta da faɗa. Wannan ibada ce, babu mala'ika. Sannan in bai so ta ba, ƙarshen ta ai ga wata hanya shi. Saboda haka nan dole ne ta kwalla, miji na so ko baya so, ba wani mutum a duniya da zai ce maka ni ba na son ganin kwalliya. Ko akwai? Yace shi baya son ganin kwalliya, sai da ce ya haƙura da kwalliya, sai da ce ya haƙura da ita, amma ba zai ce maka shi baya son ganin kwalliya, shi baya son ganin tsafta.
Ba ya son ganin tsafta, kashi kashi ke so dinga gani da tsummo kara da dauɗa da sauransu. Shine addini? In ma shi ke son haka, to ya saba addini. Saboda haka nan ta yi kwalliyan nan wajibi ne a gare ta daidai gwargwado. Wa alaiha Allah ta fa'ala zalika illa bi hadarati zawjiha. Ba ta wannan kwalliyan sai a gaban mijinta. Wa tashmalu zina kadhalika, kwalliyan nan ta haɗo nazafataha fi nafsiha, tsarkin kanta. Ba maganan irin kila a yi wankan nan da aka ce masa tsaka tsami. An gyara hannu, an gyara fiska, amma tsaka tsami. Ba ta mijinta tsaka tsami ba. Ko a'a, kan nan ya yi dama-dama, ya yi fata-fata, kuma shi kenan ga sama ga kwalliya. Turare ya haɗo da dauɗa. Wannan nau'i ne na ƙazamta. Wannan dole ta yi tsafta. To ai irin ta ce farkon hadisin mu, idan nazarta ilaiha sarratka wali auladiha, kuma ƴaƴanta ta kula da su, a same su tsaf tsaf, ta kula da su. Wali baitiha, gidanta, ɗakinta a same shi tsaf tsaf. Kaga an haɗa wajen ko a haɗo da wali firashiya da shimfiɗanta. Ita kanta za ta sarara ka, ‘ya'yanta za su sarara ka, sannan gidan ɗakin da take zaune da shimfiɗarta duk za su sarara ka. To ai kaga wannan ba sai an ce ka kyautata mata ba, da kanka za ka kyautata mata. Falmar'atu mas'ula, mace za a tambaye ta, daga cikin abin da za a tambaye ta a lahira kwalliya. Mas'ula an kulli zalika wa kullu taqsiri, duk wani na ƙasa da aka samu yusabu alaiha, ana ƙirga zunubin akanta. To wannan shine ainihin na bakwai daga haƙoƙin miji akan matarsa. Kuma bin su in za a rage ta wannan ɓangaren mai ƙarfi kafin a ce to kai kuma miji gashi, kai kuma miji kai ma gashi, kai kuma miji kai ma gashi. Waɗannan su ne suke waje ba kila da Allah su yasa muka kasa samun hanyar tarbiyya, ka ce su ce, a ƙulla a kwance. Saboda kana ‘ya'ya dama sun taso ba su san komai ba sai faɗa a gaban iyayensu. Saboda kana su masu kwashi nasu kasan al'amura duk su bi su jagule. Allah ta'ala ka taimake mu mu gyara. Alhamdulillahi rabbil alamin المستحق الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله ذي المجد والثناء، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، من حقوق الزوج على الزوجة أن تعينه على كل أمور الخير دينية كانت أو دنيوية. فإن كان زوجها فقيرا يمكنها أن تعينه بممارسة أي عمل من الأعمال مثل الحياكة أو نحوها. وإن كان يشتغل بالبحث فعليها أن تعينه في تهيئة الجو للبحث والتحصيل وهكذا. التاسع: ألا تخرج من بيته إلا بإذنه. لا يجوز للمرأة أن تخرج من بيت زوجها إلا بإذنه ورضاه، ولو كان هذا الخروج لزيارة والديها وأقاربها. ومع الإذن هذا عليها أن تخرج محتشمة مستورة غير متطيبة ولا متبرجة. وينبغي على الزوج ألا يمنعها من الذهاب لزيارة والديها وتمريضهما إذا دعت الضرورة، فليس من المروءة أن يمنعها عن مثل ذلك.
فإن هذا مما يقوي العلاقة بين الزوجين، إلا إذا كان يخشى منه إفساد العلاقة بينه وبينها. فعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تخرج من بيته إلا بإذنه، فإن فعلت لعنها الله وملائكته حتى ترجع. قيل: وإن كان ظالما؟ قال: وإن كان ظالما. قال الإمام أحمد: في امرأة لها زوج وأم مريضة، قال: طاعة زوجها أوجب عليها من طاعة أمها إلا أن يأذن لها. تاسعا، لا يمنعها من الخروج إلى المساجد. يستحب للرجل ألا يمنع زوجته من الخروج للمسجد إذا خرجت وهي مستورة غير متبرجة ولا متطيبة وأمنت الفتنة، وعليه أن يأذن لها إذا طلبت منه ذلك، كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنت المرأة أحدكم إلى المسجد فلا يمنعها. وثبت عنه رضي الله صلى الله عليه وسلم قوله: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. ألا تجحد عشرته وإحسانه. عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الخسوف الطويل قال آخره: ورأيت النار ولم أرك اليوم المنظر قط، ورأيت أكثر أهلها النساء. قالوا: لم يا رسول الله؟ قال: يكفرن. قيل: أيكفرن بالله؟ قال: يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. رواه البخاري. على المسلمة أن تحذر أشد الحذر من كفران النعمة ومن كفران إحسان زوجها. فقد ثبت عن الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى أن أكثر ما يدخل النساء النار كفرانهن العشيرة، أي الزوج. فعليك أختي المسلمة وبنتي وابنتي أن تحمدي الله وتشكري لزوجك وتثني عليه خيرا وتتحمليه إذا كبر أو مرض أو أصبح فقيرا. وإياك أن ينطبق عليك قول القائل: إذا شاب رأس المرء أو قل ماله فليس له في ودهن نصيب. فحسن العشرة في أن تقبلي قليله بعد ذهاب كثيره، وترضى بكبره بعد مضي شبابه، وأن تتحملي سوء خلقه مقابل ما مضى من حلمه وحسن خلقه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يتقبل منا، وأن يرزقنا وإياكم الزهد والحياء والإخلاص والتقى والعفاف. اللهم احفظ بناتنا، اللهم احفظ نساء.